أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanku da sake saduwa a wannan channel ta mai albarka. Fatan alkhairi da fatan kowa da kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. Masu jimu da masu sauraron mu na gari gari, na ƙasa ƙasa, muna godiya gare ku, muna fatan addu'a ta alkhairi a gare ku. Ubangiji, abinda kuka sa a gaba, Ubangiji na alkhairi, Allah ka biya muku. Masha Allah. To yau ma alhamdulillahi mun kawo fa'ida mai kyau, amlaƙani mai wato mai amfani, wanda insha Allah yanwa za su yi ƙoƙari za su yi amfana da wannan laƙani. Ga wanda wato Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da wato ciwo ko kuma cuta ta wato ciwon daji. Ciwon daji wata cuta ce wadda Allah subhanahu wata'ala ke jarrabe wasu daga cikin bayansa, wadda ciwo ne wanda yake daga iska. Ciwo ne wanda zaka ga ko kafa ko wani guri haka, haka ɗan ƙurji ya fito a hankali a hankali, tun baka wato baka ɗauke shi da muhimmanci ba, shi wannan ka ɗauka ko sanyi ne ko kaza. To a hankali a hankali gurin nan zai ta suntumuwa, zai ta ɗurar ruwa, wanda za a gurin ya riƙe, kai kuma ya kasance ba ka jin daɗin gurin baki ɗaya. Ka sha na sanyin, ka sha, amma ba. To yana da Allah ya da shi da ciwon daji. Wasu da yawa a cikin masana, a cikin yan uwa, duk sun san ciwon daji. To wanda yake da irin wannan matsala, to kai ma ka iya taimaka mai idan ka ji, ka iya gaya mai domin shi ma ya gwada ya gani, domin yi wa Allah godiya. Allah shine ashafi, Allah shine mai yayewa. Alhamdulillah. To da haka idan kai bako ne cikin wannan channel tamu, da Allah muna da buƙata kai muna subscribe. Dan wa in ba damuwa kai mana subscribe, kai mana like dan wa idan bidiyon har ya yi maka kyau. To alhamdulillah. To zaka abin da ya kamata ka samu dan wa, wato zaka samu wato zaka je ka samu wato bunsarin fage, wato wani itaciya ne haka, bunsarin fage, yauwa. Sannan wato zaka samu wato sassaƙin wato farar ƙaya, yawa. Bayan ka samu sassaƙin farar ƙaya, ka samu bunsarin fage, sai ka je ka samu wato ganyen gwandar daji, ba ta gida ba, ta daji. Yau bayan ka samu su haka, to sai ka haɗa su guri ɗaya. Yauwa, ma'ana wa'annan abubuwan ka samu su haka, to sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka zuba ruwa, ma'ana su jiƙu ko su abin nan. Wasu kuma wanda yi zai abin nan ya iya haɗa su guri ɗaya sai ya tafasa su. Yauwa, to in ya tafasa su, to shi kuma wannan hatimi mai albarka da kake kallo, to sai mutum ya rubuta shi. Yauwa, to sai mutum in ya rubuta shi, sai ya haɗa da shi ruwan da ya zuba na wayannan abubuwan da zai haɗa ya dafa, to sai ya zuba a ciki baki ɗaya. Yauwa, to in ya sha sai ya ɗiba ya sha, zai bismillah sai ya ɗiba ya sha, sannan kuma sai yi wanka. Yau in ya ɗiba ya sha, sannan sai yi wanka. To haka zai ringa yi tsawon kwana 7. To insha Allahu zai yi wa Allah godiya. Allah subhanahu wata'ala zai yayi masa wannan ciwo. Da Allah subhanahu wata'ala zai kawo mai sauƙi kuma zai samu waraka da albarkacin maki sallallahu alaihi wasallama. Daga ga wannan hatimin nan musaddasi da kwanci kuma musabba'i, to haka mutum zai rubuta shi. Sai kuma wannan ayoyin da zai kara a ƙasa: wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim, innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, yakhsha al-layla hadha adhabun alim, yakhsha an-nasu hadha azabun alim, yakhsha an-nasu hadha azabun alim. To haka mutum zai yi ƙoƙari ya rubuta, sai hada sai wanke. Shi hatimin ana rubuta shi ne kafa 7.
Yau wato sai mutum ya ɗauki lokaci yana yi. To insha Allah zai yi wa Allah godiya ga wanda yake da wannan matsala. Kowa yana da iko zai iya taimakawa maka, za ka iya taimakawa mutum ko da ina yake, insha Allah zai yi wa Allah godiya. Da haka muna godiya gare ku da sauraron mu da kuke yi. Muna salati da sallama a bisa maulan sai na wa nabiyina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tare da alayensa masu girma madaukaka da ma wanda suka biyo addininsa da gaskiya.